Salamu alaikum, sunana Lawal Ahmad. Muna gabatar muku da sabon shiri mai suna Daga Masu Kallon Izzar So.
Masu kallon mu, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa tare da ku. A yanzu haka muna unguwan Zurot domin jin ta bakin masu kallon fim mai farin jini Izzar So. Suna na Jidda Mai Kyau. Don haka masu kallon mu, ku biyo mu don jin ra'ayukan mutane akan shirin fim mu Izzar So. Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Menene sunan malam?
Sunana Yahaya Usaini Haruna.
Kana kallon shirin Izzar So?
Gaskiya ni ma abotan kallon shirin Izzar So ne.
Me ka fahimta da shirin Izzar So?
Eh, akwai darussa da yawa da na fuskanta akan wannan shiri. A taƙaice dai, ta hanyar addini ya bada gudunmawa sosai da wannan sauransu da menene.
Wata shawara kake da shi ko ƙorafi game da fim ɗin shirin Izzar So?
Ina ba da shawara ga masu shirye-shiryen irin fina-finan nan haka. Wasu fina-finan sai ka kalle su ka ga ba inda suka dosa, ba su da wata ma'ana da sauransu da menene haka. To amma shi wannan shirin gaskiya ya ba da gudunmawa akan addini na sosai, kuma ina alfahari da kan haka. Ina ba masu furodusoshi masu shirya irin fina-finan nan shawara akan haka. Kafin su fitar da fim, su rinka tsayawa su yi wannan, su yi ma koyi da wannan fim din Izzar Son. Kawai da shawarar da zan ba su kenan, saboda a rinka bunƙasa addini na haka da sauran da mene. Ina alfahari wanda ko da 'yan kudu ma sun kalla haka, ina alfahari da wannan fim din na shirin Izzar So. Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Menene sunan malam?
Sunana Ɗayyabu.
Me ka fahimta da shirin Izzar So?
A cikin Izzar So na fahimci abubuwa da dama. Amma na farko akan Lawan Ahmed, wannan da ake cewa dan gidan Ali Nuhu ne, ba a bayyana mana ɗansa ba ne ba har yanzu, shine a kansa nake bibiyar fim ɗin.
So wani irin shawara za ka iya bayarwa ko kuma ƙorafi game da shirin Izzar So?
Shawarar ce zan iya bayarwa, muke so har yanzu a bambance mana ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne ba, akan ta muke ta faman fim ɗin fim har yanzu muke so mu ga ƙarshensa.
To mun gode.
Yawa, Allah saka da alheri na.
To masu kallon mu, yanzu haka ga mu a cikin unguwar Hausawa Sabon Titi domin jin ra'ayin masu kallon shirin fim mu mai farin jini Izzar So. Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam wa rahmatullah.
Menene sunan malamin?
Sunana Muhammad Sani.
Kana kallon Izzar So?
Kwarai kuwa, ina kallon Izzar So sosai ma kuwa.
Me ka fahimta da shirin Izzar So?
Izzar So wani fim ne wanda yake nuna mutane yanayi na so da kaddara ta so. Sannan kuma shi kowane abu na rayuwa ana bin sa dan sannu sannu. Da kuma mutum ya riƙe kaddara, ya san cewa duk wani abu na rayuwa in Allah ya jarabce shi da wani abu, to Allah ba zai jarabce shi da abun bai kama mafita ba.
Wani ƙorafi ko shawara za ka iya bayarwa game da shirin Izzar So?
To ni abin da nake so in nuna wa jama'a shine kar mutum ya kalli wani abu na fim an nuna domin ilmantarwa da fito da wani aibu a rayuwar mutum ya ɗauka ce zai aiki da shi, wanda abun nan illa ce ga rayuwarsa. Za a nuna abun ne ba don komai ba sai ya zama don ya zama cewa abu ne na ilmantarwa, fito mutum da in sharri mutum yake ya dawo kan turba ta alkhairi domin rayuwarsa ta yi kyau, ya samu ƙarshe kyakkyawa wanda zai zama abin alfahari a kan kansa ma.
To Malam Muhammad Sani, mun gode.
Yawwa, ni ma na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaiki salam.
Ya sunan malam?
Sunana Ɗanladi ɗan Markazawa ciki.
Kana kallon shirin Izzar So?
Ina kallon Izzar So.
Me ka fahimta da shirin Izzar So?
Hakika fim ɗin Izzar So yana fahimtar da mu ta ɓangaren addini da al'ada da zamantakewa.
Wani irin shawara ko ƙorafi za ka iya bayarwa game da shirin fim ɗin Izzar So?
Shawarar da zan baku shine kamar yadda kuke faɗakarwa kuke nuna shi a haka, ku ci gaba da faɗakarwa, kada ku canja al'adun cikinsa da dukkanin al'amarin na ɓangaren addini yadda kuke yi. Sannan kuma Hajiya Nafisa, masu hali irin nata a cikin zamantakewa mu su yi ƙoƙari su gyara, domin ba hali ne na gari ba, hali ne mummuna. Domin zai iya tafiyarwa har bayan abada ana tafiya da irin wannan mummunan halin. To saboda haka muna faɗakarwa cewar kada duk wanda ya ɗauki wannan yake ganin wannan halin nata, ba wai an ce ya ɗauka ba ne, an nuna masa ne ba shi da kyau, hali ne mummuna, ya kiyaye.
To mun gode.
Ni ma ina godiya.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Menene sunan malam?
Sunana Ibrahim Ahmad.
Kana kallon Izzar So?
Sosai kuwa, ina kallon Izzar So.
Me ka fahimta da shirin Izzar So?
Gaskiya na fahimci shiri ne wanda ke nishaɗantar da mutane, yake faɗakarwa, yake wa'azantarwa, yake nishaɗantar da mutane sosai.
To wani irin shawara zaka iya bayarwa ko ƙorafi game da shirin Izzar So?
To gaskiya shawara da nake so in bayar, ya kamata yanda masu shirin nan na Izzar So, Sulon Ahmad, suke faɗakarwa, suke wa'azantarwa, suke nishaɗantar da al'ummar Annabi, ya kamata duk wanda yake kallon Izzar So ya kamata ya koyi da wannan gaskiya ta yanda Umar Hashim yake wa'azantar da mutane, yake faɗakar da mutane. Da haka mu dai babu wanda za mu ce da Umar Hashim, sai dai mu ce Ubangiji Allah ci gaba da ƙara ɗaukaka shi, Allah kuma ya tsaye da shi, ya kare shi daga sharrin mutum da na aljan. Wannan shiri na fim na Izzar So da ake yi, Ubangiji Allah ya ci gaba da biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi. Hakika Izzar So gaskiya ni yana matuƙar nishaɗantar da ni, kuma ba ni kaɗai ba, da dukkan al'ummar Annabi. Babu abin da za mu ce da wannan shiri sai dai addu'a da fatan alkhairi.
To mun gode.
Shikenan, nagode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Mene sunan malam?
Sunana Sabitu Garba.
Kana kallon Izzar So?
Ina kallon Izzar So.
Me ka fahimta da shirin?
Eh, na fahimci akwai wasu abubuwa wanda suke faruwa wanda yake bata kamata shugabanni suna na ƙasa da su ba. Ko da a ma'aikatar gwamnati ko da a kamfani, bata kamata na babba ya raina na ƙasa ba, sai ko da aiki ne a gwamnatance ko a kamfani, in babu na ƙasa babba ba zai iya aiki shi kaɗai ba. Ko ba haka ba ne? Kuma wanda kake raina ba abin mamaki ba ne, wata rana in ka matsa shi zai zo wannan gurbin. Saboda kuma mu muna da wani abu guda ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai ne wanda zuciyarsa Allah ya cire masa wannan baƙin cikin a zukatansa.
To wani shawara zaka iya bayarwa?
Eh, shawarar da zan bayar gaskiya ba wai ga fim ba ko kuma ga wai ma'aikatu ba. Ka yi amfani da damarka, saboda wata rana sai labari. Ka kyautata, ka janyo na ƙasa ya zamo na sama, ka janyo kuma na ƙasa ya zamo na sama, ka kyautata domin wata rana baka san inda zaka tsinci kanka ba. In kai rashin kirki, wallahi a rayuwar nan wallahi ka girbi rashin kirki. In kai adalci, wallahi sai ka girbi adalci. Ni shawarar da nake ba shugabanni, ba wai a kamfani ba, ko da a madafun iko ne, ko da a gwamnatance ne, babba ya daina raina na ƙasa, sai da duk tsiya na ƙasan nan wata rana shine na sama.
To mun gode.
Yawwa, to mu huta lafiya, Allah saka da alkhairi.
To masu kallon mu, ga mu a unguwar Sallari domin jin ra'ayin masu kallon shirin fim ɗin mai farin jini Izzar So. Don haka masu kallon mu, ku biyo ni. Assalamu alaikum.
Amma alaiki salam.
Mene sunan malam?
Sunana Usman Muhammad Suleiman.
Kana kallon Izzar So?
Ina kallo ƙwarai da gaske.
Me ka fahimta da shirin Izzar So?
Na fahimci shirin yana faɗakarwa, yana wa'azantarwa.
Wani irin shawara ko ƙorafi zaka iya bayarwa game da shirin?
Shawarar da zan bayar shine ga masu kallo ko ga waɗanda suka ji labari, su yi amfani ko aiki da irin abubuwan da Umar Hashim yake umarta da kuma wanda yake aiki da su. Sannan su guji abin da Nafisa take yi da kuma abubuwan da take aikatawa.
To mun gode.
In ba shi zai yi ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Mene sunan malam?
Sunana Sani.
Kana kallon Izzar So?
Kwarai da gaske ina kalla.
Me ka fahimta da shirin?
Abinda na fahimta, musamman kamar shi Umar Hashim, iya abun nan baya yadda da girman kai, kuma iya riƙe da gaskiya 100%, kuma iya nuna jama'a gaba ɗaya masu kalla duk wanda ya riƙe gaskiya da riƙon amana zai ci gaba. Kuma a yanzu a tunanin ma da muke, ƙila wakala muke tunanin ma ɗan Matawallen ne da ya ɓata, ake tunanin ya ɓata, ƙila shi ne ma zai bayyana. Shi yasa yake nuna gaskiya da riƙon amana, kuma ashe duk akan kuɗin mahaifinsa yake ta abun nan.
To wani irin shawara za ka iya bayarwa?
Shawarar da zan bayar ita ce ɗaya, su ci gaba da faɗakar da mu, musamman irin jawo ayoyin nan da hadisai, saboda especially mu samari da 'yan mata ba wannan fina-finan ba sa wuce su. To amma irin wannan faɗakarwar da take, wasu suna ƙara wa'azantuwa a ciki. Saboda haka abin iya ba mu nishaɗi, kuma iya burge mu, kuma iya wa'azantar da mu, muna jin daɗi.
To mun gode.
To masha Allah. Sunana Sani Mai Hula Sallari Babban Giji, Taron Local Government, Sani ɗan kasuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mene sunan malam?
Sunana Shafi'u Adamu.
Kana kallon Izzar So?
Ina kallon Izzar So sosai. Ni ne shugaban kallon Izzar So a Sallar gaba ɗaya.
Me ka fahimta da shirin?
Gaskiya Izzar So alhamdulillah yana sa mu nishaɗi, muna jin daɗi a harkar Izzar So. Gaskiya fim ne ake yi mai kyau, mai ba da ma'ana, wanda ake dubawa kuma a ji tsoron Allah a cikinsa. Gaskiya yana sa muna ƙara jin tsoron Allah.
Gaskiya Izzar So har ga Allah ana nuna mana, ana nishaɗantar da mu, ana nuna mana irin cin amana ba shi da daɗi, mai duk ƙarshen mai cin amana gaskiya ƙarshensa baya kyau. Saboda haka mu Izzar So gaskiya alhamdulillah muna son Izzar So. Don a san mu ba a ce Izzar So gaskiya a ce mu a cikin sati a ce ana yi so uku, gaskiya Izzar So muna jin daɗin sa. A ce ana yi so uku ya danne sauran fina-finan, dole da ga sauran nan sun danno, amma mu Izzar So gaskiya ni yana ƙara sani tsoron Allah gaskiya a yadda ya nuna gaskiya. Sau ina ganin cin amana ba ta da daɗi, ba ta da ma'ana cin amana, ko mai cin amana ƙarshen sa a ƙasa.
To mun gode.
Wannan shiri zai rinka zuwa muku ne duk ranar Laraba da ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Bakori TV. Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi, sannan ina so in yi amfani da wannan dama in gabatar muku da wata shahararriyar tasha ta YouTube mai suna Jikan Daula TV. Wannan tasha tana koya abubuwa da dama, musamman abubuwan da za ka iya koya akan wayarka ta Android, wanda kuma za ka iya setting ɗin kira, za a iya kiran ka ko da wayarka tana silent, amma idan wani shagiƙinka ko babanka ko mamanka ko wani naka dai wanda kake so ya kira ka, za ta iya ringing. Idan kana so ka sauke wasu applications, wannan tasha duk tana koyawa. Idan wani abu ya shige maka cikin duhu a cikin waya ta Android, idan ka bi wannan tasha mai suna Jikan Daula TV, ka danna subscribing sannan ka danna ƙararrawa, to duk zaka samu ilimi ingantacce na amfani da wayar Android ta hannu da ma wasu abubuwa da dama. Kai dai tafi kai tsaye kawai ka je ka danna subscribing akan Jikan Daula TV, sannan ka danna ƙararrawa domin samun ingantaccen ilimi akan wayoyi na Android insha Allahu. Muna muku a fatan alkhairi, sannan kar ku manta da sunan tashar Jikan Daula TV. Mun gode.
Ya fito!
Ya fito!
Ya fito?
Ya fito! Ya fito!
Allah ya fito!
Ya fito?
Ya fito?
Ina zuwa, kalle min.
Alhamdulillah.
Ai kuwa dama mun daɗe muna jira.
Da ta kabala. Ba zama.
Zan je in dawo, kin ji?
To ga mu mun zo. Gaya mana da menene da menene kamfanin Halbis Industries suka
A cikin abubuwan da suka saki akwai Max Cracker Biscuit, akwai Maxa Oti Biscuit, akwai Maxa Wheat Biscuit, akwai Max Vanilla Cookies, akwai Maxo Chocolate Biscuit, akwai Maxi Milk Flavor Cookies, sannan akwai Himax Cracker. Sun tafi ɓangaren abun da ya shafi popcorn, wato wanda kuna kira guruguru. Akwai guruguru mai sinadarin caramel, akwai guruguru mai sinadarin moringa, wato sinadarin zogale, akwai popcorn mai sinadarin vanilla. Sannan suna da tacaccen ruwa mai daɗin sha wanda ana kira da Halibis Table Water.
Kayan ciye-ciye na kamfanin Halbis Industry suna da daɗi da tsafta.